Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, Allah ya ƙara maka imani mai albarka da ilimi, Allah ya ji kan iyaye baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na shine, tambaya ta ita ce ko tambaya na shine?
Tambaya ta ita ce.
Tambaya ta ita ce.
Na'am.
Ranka daɗe, tambaya ga mutanen Sokoto, tambaya mace ne ko namiji? Eh? Tambaya mace ce. Wannan kaga ai ko ni zan koya ma Hausa. Tambaya ta ita ce. Amma an kace tambaya na shine, to ka canja jinsi. Mu riƙa kiyaye yare yadda yake. Iya gwargwado. Maybe ko Bafulatani ne ko Kanuri, ban san ba. Ya ce, malam, ina da ƙanwa da babana da mamanta mamansu ɗaya babansu ɗaya. Sai ya kasance mamanta ta rasu. Sai ya kasance kakarmu ita ta shayar da ita. To yanzu kuma ina so na aure ta. Akwai aure tsakaninmu da ita ko babu aure a tsakaninmu? To, babbar magana. A tambaya na farko shine, shin ya halatta a yi aure tsakanin 'ya'yan ummomi da 'ya'yan bafanu ko bai halatta ba?
Ya halatta.
Ya halatta. Wannan al'asulu shine halal ne. Akwai wan mahaifiyarka ko kanin mahaifiya, sai yake da ya, sai ka kana son aurenta sai ka aura. To wannan a shari'a halal ne. Shine Bahaushe ke cewa auren dangi, auren sadar da zumunci. Wannan abu ne ma da idan yayi kyau yakan yi albarka matuƙa da gaske. In an samu tangarɗa kuma yakan sa a shiga wani hali na daban. To matsala shine sai ya ce amma kuma kakarsu ta shayar da ita. To ina ga akan wannan magana yake tambaya akai. Kakarsu ta shayar da ita. Idan kaka ta shayar da ita, shayarwar da ya kai sau 5 ko 10, shin yana halatta ya aure ta ko baya halatta? Yana halatta kakarsu ta shayar. Me yasa baya halatta? Magana mafi inganci shine auren yanzu ba zai halatta ba. Saboda yanzu ita ta tashi daga matsayin ƙanwarsa ta koma matsayin ummarsa misali. In mun duba fatawa ta Bin Baz rahmatullahi alaihi, juzu'i na 22, fatawa na 306, ya ce baya halatta. A babban dalili, kamar dai da muka sani cikin Suratul Nisa, Allah ta'ala ya bayyana mana matan da ya haramta aura su ne guda bakwai. A cikin aya ta 23, mu ƙirga: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Waɗannan su ne guda bakwai da Qur'ani ya ce aure haramun ne. Shine an haramta muku ummahatukum, iyayenku. Baya halatta mutum ya auri mahaifiyarsa. Wa banatukum, ko ƴaƴanku. Idan aka ce mahaifiya zuwa kaka zuwa kakar kaka duka iyaye ne. Wa banatukum, ƴaƴanku, aure tsakaninku da su halal ne. Ƴarka haramun ne, ƴarka haramun ne, ƴarta haramun ne, ƴar ƴarta haramun ne, har ya gangara ƙasa. Wa ammatukum, da kuma wanda suke ainihin babunan ku ko gwaggwannin ku, yayu ko kannan mahaifa, wannan shine na uku. Na huɗu, wa khalatukum, waɗanda suke ummominku, yayu ko kannan mahaifiya, mun samu nawa? Hudu. Wa banatul akhi, da kuma ƴaƴan ƴan uwanku, ƴaƴan wa da ƴaƴan ƙani da ake uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, aure baya halatta. Wa banatul ukhti, da kuma ƴaƴan mata na ƴaƴan na ainihin ƴan uwanka, su ne kamar take ya ko ƙanwa, to a nan ƴaƴanta ya zama haramun. Mun samu nawa?
Wa akhawatukum, da kuma ƴan uwanku, ƴan uwanku li abin ko li ummin ko kuma shakikai, duka wannan haramun ne. To waɗannan su ne guda bakwai: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. To a nan wurin abin da yasa yake haramta, akwai hadisin Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 2466 da yake cewa ya harumu min ar-rada ma yuhramu min an-nasab. Yana haramta dalilin shayarwa abin da yake haramta dalilin nasaba na jini. Idan aka samu ɗa ya sha nono sau 5 ko 10 na wata mace a lokacin da bai kai shekara 2 da haihuwa ba, a shine lokacin reno kenan. Idan har ya sha nononta a lokacin bai kai shekara 2 ba, ya sha 5 ko 10, to a nan wurin 'ya'yan da ta haifa yanzu ta zama uwarsa, so da haka 'ya'yanta sun zama haramun game a gare shi. To yanzu abin da ya shigo da haramcin wannan aure ne shine ta sha nonon kaka, yanzu a matsayin 'yar kakarka ce. Ta bar zango na matsayin 'yar baffa ko 'yar umma, ta koma 'yar kaka. Zamanta 'yar kaka yanzu, idan kakar ta zama ta shayar da mahaifiyarka, ta zama ita kamar kanwar mahaifiyarka ne. To a nan wurin a ka'ida shikenan ba za a daura auren ba. So ko kana so sai ka haƙura, akwai mata da yawa. Allah ta'ala ya haɗa kowa da rabonsa. Akwai su da yawa. Sannan ga tambaya kuma, misali waɗannan bayan guda uku bakwai nan da aka kira, sai kuma wa an tajma'u bainal ukhtayn, shi ma baya halatta. Bayan nan sauran mata a magana mafi inganci halal ne mutum ya aure su. Sauran 'ya'ya halal ne mutum ya yi me? Ya aure su sauran mata. Waɗannan guda bakwai da kuma haramcin haɗa ukhtaini wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya a lokaci ɗaya, sai dai in aka rabu da ɗaya ko ɗaya ta rasu ana iya auren wata, amma haɗawa lokaci ɗaya ne baya halatta. Mafhum? Tayyib. So amma waɗanda suke koma bayan wannan ya halatta a aure su. Ba sai na ba da misalai ba, akwai misalai da yawa, kuma su suka fi yawa a cikin al'umma ɗin. Su ne kashi 99, wannan da aka hana ma kashi ɗaya ne. Wallahu ta'ala a'lam.